Rigima ta ɓarke tsakanin 'yan fim ɗin A Duniya da mutanen Ƙofar Ɗan Agundi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu ta cikin wannan sabon shiri na labaran Kannywood. Idan yau ne farkon shigo ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ƙara godiya a gare ku magoya baya. Shahararren fim ɗin nan da yake zuwar muku duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Zinariya Hausa TV, wato A Duniya, wanda kuka fi sani da A Duniya ne, wanda a farkon na satin da ya gabata ne aka hasko DCP Achimugu ana kiransa a waya, ana ce masa wasu yara ne suka fito daga Ƙofar Ɗan Agundi suka tare mutane suna ƙwace musu wayoyinsu na hannu, ya harhaɗa turancinsa. To illar munan gidan namu na Hausa ne, amma da mun kawo muku turancin da yake karantawa. To wannan dalilin ya sanya al'umma Ƙofar Ɗan Agundi suka kwazara, suka fusata, suka fifita, suka bunƙasa. Sai ga shi rigima ta ɓarke tsakaninsu da membobin fim ɗin A Duniya. Idan yau ne farkon shigowar ku, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya a gare ku. To amma kafin mu gimtse shirin namu, za mu so ku ajiye mana comment ɗinku a gurin da ake ajiyewa kafin mu tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar faruwar al'amarin.